Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lamari na biyar da za mu ambata game da maulidi shine duk wani lamari da yake faruwa, wani maudu'i da yake faruwa, shari'a tana da hukunci kansa kafin annabi da lokacin annabi da bayan annabi, ba bambanci. Matuƙar lamarin nan mai kyau ne, mai kyau ne. Matuƙar lamarin nan mummuna ne, to mummuna ne. Me muni a cikin tunawa da haihuwar manzon Allah da gode Ubangiji saboda wannan ni'ima da ya masa? Mutum fa gida yake yi walima, aure yake yi walima, abin hawa yake siya yi walima, ya gode Ubangiji a kai. A yanzu za a ce wa'annan abubuwan sun fi ƙarancin sha'ani fiye da samar da manzon Allah da haihuwarsa, wal iyaz billah. Hashahu. Me yasa wasu mutane da abin da ya shafi manzon Allah abin kyama ne gunsu? Saboda haka duk wani abu da ya faru ko bayan manzon Allah ko kafinsa ko lokacinsa, shari'a ba tana haifar da maudu'in hukunci ba ne. A'a, tana cewa idan maudu'i kaza ya faru to ga hukuncinsa, shine ka'ida. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka farin ciki da murna, sanya tufafi, hawa abin hawa masu kyau, yin sadakoki, bayyanar da murna da kuma tausaya al'umma da jin kansu, ambatan manzon Allah, ambatan tarihinsa, ambatan sirarsa, tunatar da mutane. Matuƙar ba a cakuɗa shi da haram ba, a zo da kayan kiɗe-kiɗe wanda suka saba shari'a, ana rawa maza da mata, to wannan ba shi da matsala. Abin da ke da matsala shine a sanya bid'a a ciki. Wasu suna fakewa da maza da mata suna taruwa su yi rawa. Abin da ya kamata ku ce shine a cire wannan, shikenan. Amma ba ku bid'antar da shi kansa maulidin ba, ku hana shi, ku rushe shi, wannan ba zai yi ba. Shari'a ba ta zuwa da abu haka. Idan akwai abu mummuna, yanzu idan wani yana yin mummunan abu a sallah, shikenan sai sallah ta zamanto ba sallah ba, ta zamanto ta ɓaci. Ko yana yin mummunan abu da azumi a kasuwa yana cin haram, shikenan azumi ya zama ba shi da kyau, saboda ɗan kasuwa yana kasuwanci da azumi a bakinsa yana cin riba, sai azumi ya zama ba shi da kyau. Saboda haka a yawaita ambaton Ubangiji, karanta Kur'ani, ciyar da miskinai da marayu, sadaka, ba da kyauta magani a asibiti da kyautar jini da makamancin wannan. Tunawa da murna da samuwar manzo wani abu ne da ya fi kamata a dage a kansa. Wani ma zai iya ce maka ai sarakuna ne farkon waɗanda suka yi maulidi, saboda haka tun da su suka yi ba shi da kyau. Wal iyadu billah. Idan sarki abu mai kyau shikenan saboda sarki ne yayi. Abubuwa nawa sarakuna suka yi? Yin ɗigo ga Kur'ani, yin wasali ga Kur'ani da sarakuna suka yi, ka dage akan cewa ba shi da kyau? Ko gasar Kur'ani da sarakuna suka haifar, ka dage akan cewa ba shi da kyau? Asali kai ne ma gaba gaba wajen yi da kai mutane ƙasashen Larabawa domin su halarta. A yaushe ka ce wannan ba shi da kyau? Sai maulidi saboda ya shafi annabin rahama. Duk abin da ya shafi annabin rahama wasu mutane sai sun kyamace shi, sai sun yi gaba da shi. Wannan shine kawai. Kenan waje ne wanda yake na ayyuka na alheri, shi maulidi asasin alheri, kuma har wani lokaci ma akan tsaya girma ga annabin aka zo ambatansa a ciki saboda soyayya ga manzon Allah, wanda yake wani abu ne mai kyau wanda shari'a take son sa, girmama gare shi yana raye ko bayan rayuwarsa. Wayanda suka dage wajen hana wannan al'amari na maulidin nabi su koyi da jagoransu Ibn Taimiyya mana, yayin da shi har waƙe-waƙe ya halarta a matsayin abu ne wanda yake yana da asali daga sunna da bukukuwa. Don haka wayanda suke ganin ana kaɗa abin kiɗa, ana rawa, ana ci, ana sha, ana ado, ana waƙe-waƙe, ana lumfasawa, rai tana farin ciki, su koyi da Ibn Taimiyya da ya halatta yin kaɗe-kaɗe da raye-raye a ranakun idi. Ko mafi girman idi da ya kamata a muhimmantar shine Tunawa da wannan lamari mai girma na haihuwar manzon Allah da samuwarsa rahama ga talikai da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala aiko shi ga duniya baki ɗaya. Lamari na gaba zai zo muku a cikin sauti mai zuwa wanda ya shafi maulidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.